Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 16. Tsaki ya zakan ya ɗaga waye kiran Daɗi, sai gashi. Daɗi ne waliyin duka yaran shi, yayin da shi kuma yake karɓar walicin duka yaran Daɗi ɗin. Bayan sun gaisa ya mishi sanin da yake ba shi labarin abin da ya faru tsakanin Jabir da Sumayya. Yana so ya kira gidansa a tabbatar da ta isa lafiya. In ya so gobe sai a zauna a ji ba a san labarin a bakin kowa. Hakan kuwa aka yi, kira su, sun tabbatar mishi da ta iso, amma tun da ta zo ta ƙi magana sai kuka, ga ciki, shine suka bar ta wuta kan a yi maganar. Sun yi wace gari za a zauna a yi magana, sannan suka yi sallama. Basu wani jima ba suka watse, kowa ya wuce sashen shi, yayin da amma ta nata saboda sallamar sa Amatullah ta kuma tabbatar da lafiyar ɓangaren ta, sai ta dawo ta kwanta ita ma. A ɓangaren Amatullah, bayan ta yi da isha ta gama addu'o'inta, ta miƙe don fita ɗaukar abinci. Duk tana cikin damuwa. Damuwar su mai saboda ba za a taɓa son Jabir samu matsala da matar shi saboda ita ba. Hakanan ba za ta so amma cikin damuwar tunanin damuwar Jabir ba. Dan ba su cancanci haka daga gare ta ba, gashi kamar shi ma fushi yake da ita. Bakinta da ɗan turo tana murda ƙofa daidai lokacin da shi ma ya murda ƙofa amma ya fito. A fusge ya kalle ta tare da mai da idanu kan hannunta mai ciwo, sai ya ɗauke kai ya wuce yana dogara sanda shi. Cike da wani irin gasaita. Da idanuwa ta biki tana murmushi kan tabo bayan shi. Allah ya gani ɗabi'a shi na burge ta, komai nashi yana yi cikin wani irin kyau da tsari. Sai ka ce sandar mata ado ya riƙe ba don lafiyar shi ba. Ba ta samu kowa a falon ba, hakan ya sa ta shiga kicin ta ɗiba abinci ta zauna a dining ta ci. Bayan ta gama ta mai da plate ɗin. Ta zo za ta shige sai ga Jabir, duk damuwa ta nuna a fuskar shi. Cike da tausaya ta tsaya za ta yi mishi magana, sai kuma ta fasa. Za ta wuce ce, "'Yar Fulani kike sharewa ko tsaron matata kike?" Murmushi ce ta ce, "Uncle je kai kan a kowane hali baka gajiya da zolaya. Ai kai ma ka san Fulani akan takale takalen su. Amma idan aka kai su bango, sharafin su fa ba shi da kyau." Murmushi ya ce, "To yanzu kin koran mun mata, sai ki zo ki bani abinci. Yaron mu ya gama rarake min ciki da faɗa." Falon suka da tana mamaki ta ce, "Dama yana magana har yayi faɗa?" Jabir na zama ya ce, "La baki san yayan mu ne a masifa ba idan aka taɓo shi. Shi gani yake sakaci na ne duk iskancin da Sumayya ke yi. Ni ko wallahi da na sanin auren Sumayya nake, ashe kura ce lulluɓe da fatar akuya. Na gani na faɗa tarkon soyayyar ta. Asalin fuskar ta kuwa na jima da fara gani." Ɗibo mishi abincin da ta miƙa mai tana zama ta ce, "Karkace haka Uncle J. Ka yi mata uzuri, mai bi wannan ɗabi'ar ta ta da sharrin ciki. Sannan dan Allah ka daina hawa a duk sanda ta hau." Katse ta yi, "Kina nufin bar ta faɗa min duk irin maganar da ta so? Haifata ta yi?" Ta ce, "Wallahi kar ka ji batun wasa, zai iya yiwuwa cikin nan ne ke sata haka. In har kana son ta daga sai ka sassauta, ka bi ta da lallami da nasiha. Kuma kar ka ba da ƙofar da wasu za su zuga ta da abin da suka gani kana mata." Abincin shi ya ci gaba da ci ba tare da ya kula zancen ta sosai ba. Sadiq ne ya shigo ya gaishe shi, inda suka gaisa da Amatullah yake tambayar amma. Jabir ya ce, "Yaron amma yau kuma wani labarin ka zo mata da shi?" Ya ce, "Na je mechanic village na yi gyaran wata mota. Kaga abin da na siyo mata da kuɗin da aka bani." Ya nuna mishi wata sarƙa, amma da ke shigowa ta ce, "Kai kan Sadiq ba za ka gaji maganar yayan ku ba ko? Yanzu in ya ji sai ya saba maka, ka mai da hankali kan batun neman admission ba yawon nan da kake yi ba." Kansa ya dukar ƙasa Jabir ya ce, "Ayya amma ki ga fa da yayi aikin ke ya sayo fa abu." Ta ce, "Yayi karatun mechanical engineering ɗin, sai ya aikin da kyau." Juyawa zai fice sai kuma ta ce, "Zo Sadiq." Dawowa ya zauna, ita ma ta zauna ta ce, "Ba ni sarkar." Miƙa mata ta karɓa ta ce, "Masha Allah, ta yi kyau sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya yi albarka." Murmushi da suka yi ganin yadda ya ji daɗi sosai, ita ma murmushi ta yi. Ta ɗora da, "Sadiq, wallahi ba wai ba ma jin daɗin aikin hannun da kake. Dan dogaro da kai ne. Yayanka ganin wannan ɗabi'ar da ka fara ta shaye-shaye sanadiyar aikin da ka tsinta ne a hanya.
Baka samu ilimin da ya cancanta ba a kai. Sannan ko ka yi karatun nan zaka bi jin daɗin tafiyar da aikin yadda ya kamata. Kai ya gida ce, insha Allah zan yi, amma kuma an daina shan komai yanzu. Murmushi ce ta ce, haka ake so, je ka ɗauki abincinka. Kicin ya wuce, amma ta ci gaba da duba sarƙa har ya fito ya mata sai da safe ya fice. Jabir ma sallama ya musu ya tafi, amma ta miƙe ta ce, ya hannun Amatullah? Amatu ta ce, da sauƙi sosai amma. To Allah ya ƙara sauƙi, bari na duba Hindi da Mahir. Aladabce ta ce, to amma sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya amma ta amsa kan ta wuce zuwa ɗakin da ya kasance na Hindu kuma da Mahir suke kwana. Ita ke kula da komai nashi, ita kuma Amatullah ta shige ɗakin da ya kasance nata a gidan. Sai da amma ta dubo su kan ta dawo ɗakin ta ta kimtsa, ta fito ta rufe ɓangaren da bismillah kamar yadda addini ya tanadar. Ta bi ta ƙofar ciki zuwa ɓangaren Abu. Washe gari a kicin amma ta tare da Hindu da kuma Amatullah tana ƙoƙarin Hindi ta bata wani abin, ita kuma taki. Amma ce ta ce, Amatullah, me kike yi a kicin da gocaccen hannu? Murmushi ce ta ce, ina kwana amma. Amma ta ce, lafiya ƙalau, baki bani amsa ta ba. Hindu na dariya ta ce, wai sai na bata aiki amma alhalin ba abin da za ta iya yi da hannu ɗaya da rabi. Amatullah ce ta ce, Allah amma zan iya taya ta. Amma ce ta ce, a ni ma ban amince ba, je kike huta. Gani na zo sai mu yi tare da ita ko? Ba za ta iya Musa amma ba, hakan ya sa ta fito ta koma ɗaki. A daidai inda ta gan shi kwance jiya. Ta kwanta a daren jiya ta ƙi yarda ko gefen ta birgino saboda ji take kamar har lokacin yana wurin. Har yanzu kamshin shi na kame da wurin, sai yanzu ta fahimci asalin ƙamshin ɗakin da ta zo ta tara nashi ne. Limsa ido ta yi ta tuno wani shuɗaɗɗen lokaci. Yara na kamshinka yana matuƙar min daɗi kamar kar ka tafi in ka zo. Sami da ke ta aikin kallon ta ya murmushi mai kyau ce, kar ki damu, idan muka yi aure sai kin gaji da jin ƙamshin. Har ki ce kai yaya na wannan ƙamshin yayi yawa. Har na ji na daina san shi dan kin ganin nan. Ya nuna cinye shi. Shine mazauninki nan kuma ya nuna ƙirjin shi. Shi zai kasance makwancinki. Da sauri ta juya ta fara tafiya gudu-gudu cike da kunya, yana binta, yana kiranta. Ina ba ta tsaya ba sai akan katifar ta zube tare da cikuikuye fuskarta a cikin zanin gadon. Ajiyar zuciya ta sauke jin an turo ƙofar tare da ɗago kai. Afra ce ta shigo riƙe da uniform ɗinta, ta kwaɓe fuska tana kallon ta. Murmushi ta yi tare da miƙewa zaune kan ta yi magana sai ga Walida. Afra, ki zo Hindu ta miki wanka, da mata ba ta da lafiya ba za ta iya ba. Miƙewa ga baki ɗaya ta ce, Walida bar ta bari ne mata. Kamo ta ta yi suka shige banɗaki yayin da Walida ta fice. Wanka ta yi mata ta shirya ta tsafta dabara hawa gadon Afra ce tana mata surutu. Tana ba ta amsa haka ta shiga wanka. Tana jin Afra na surutu sai dai ta yi murmushi. Daga toilet bayan ta fito ita ma ta shirya cikin uniform na Islamiyya kamar yadda ta shirya Afra. Sakowa ce ta kama hannunta suka fito saboda sun karya. A falo kamar haɗin baki duka zaratan samarin na amma ne da suka yi wa maza da yawa kuntunka a kyau, ilimi, kuɗi da kuma izza. Duk da kusan duka suna da sauƙin kai, sai dai sai ka fahimce su ne zaka san hakan. Duk duniya sun musu shaidar ɗaga kai, sai dai ba haka ba ne. Zalla kamun kai ne da irin tarbiyyar da suka samu daga uwa nagartacciya. Ta tsaya tsayin daka akan yaran nata, yadda kasancewarsu duka maza. Yana ta zo so wurin sai gaban ta mummunan faɗuwa, ta ji ba za ta iya karasa ba. Sakin hannun Afra ta ita kuwa ta wuce da gudu tana kiran dadinta. Jiya ce za ta koma sai kuma ta haɗa idanuwa da amma tana murmushi. Ta ce, ba don fitowa ta ba koma zaki ko? Kanta ta rusuna sosai tana murmushi, a ranta tana mamakin irin ɗaukar adon amma. Kuma idan har ta yi ba ƙaramin kyau take ba kamar ba ta haifi Khalid ba. Yanzu ma shi da take cikin atamfa da kai tsaye ba za ta iya fidda kuɗinta ba. Ja ce da ya rufin milik da black wanda ya mugun fito da kalar fatar ta ta fara. Ta yi ɗaurin ta irin ture ka gatsiya da akan sa mayafi. Yawancin iyayenmu mata da irin shi suna irin shi. Za ki iya zuwa Islamiyya kuwa? Kai da gyaɗa amma ta ce, to mu je ki karya. Sai ku wuce kar ku yi latti.
Falon suka ƙara kanta a ƙasa ta zube ta musu gaisuwa ɗaya bayan ɗaya. Tsammanin shi ya ɗago kai bare ya amsa, su huɗu suka tambaye ta jiki, ta ce da sauƙi. To amma ce da tire miƙa wa Sadiq. Kai falon Abu kan ya gama da jama'a shi ya shigo. Mayar ne ya ce shi Abu baya gajiya da jin maganganun mutane ne amma. Duk dariya suka yi. Khalid ya ce ai in dai Abu ne da sauran talakawa ba zai taɓa gajiya ba. Abu mutum ne mai son taimakawa na ƙasa da shi. Yana da yaƙinin duk abin da ka bari shi ne naka, ba wanda ka tara ka ajiye ba. Mayar ne ya ce to ni ma na yi kuɗi irin Abu zan dinga bayarwa. Abdulkadir ya ce good boy, sadaka na maganin duk wata masifa. Hindu amma ta sake aika da wancan ɗin ta falon na Abu tana cewa yau kamar mutanen kan sun yawa da yake son har nan kana jin hayaniyar bayan Allah. Kai wannan rayuwa Allah ya iya mana. Da amin suka amsa, da idanuwa ta bi su. Ta bi su walida da suka fito su ma duka a shirye tsaf. Kan ta ce kai wani kan me kuka mai da ni ne? Ku bar wurin iyayenku ku zo ku cinye min abinci haka kawai. Duk dariya suka yi. Amra ta ce amma ya abincin ki ya fi daɗi ne. Shi yasa kuma kika ga da Amatu tunanin ba za mu iya rabuwa da ita ba ko? Dai magana tana kallon Amatu da ke gyara tebul ɗin. Dariya tai tana gyaɗa kai. Amma ce ta kalli samarin na ta ce ku taso to tunda matayenku sun bar min ladan. Miƙewa da suka yi sai a lokacin ta ɗan saci kallon shi. Sai da duk suka zauna a kan ya taso shi kamar ba zai ci abincin ba. Sun yake da jallabiya ruwan hanta mai kyalli ƙirar ƙasar Oman. An mata aiki da golden ɗin zare. Zama ya yi ya sa wando. Zama ya yi a kan kujera. Amma da kanta ta zuba wa yaran nata ta tura musu duka. Amatu ta taso ta karɓa ta hana ta saboda hannunta. Sai ma ta sa ta ta zauna. Ta ma ta zuba mata ta tura mata kayan ti. Shi kan kunun gyaɗa da ya damu sai kamshin kayan yaji ke tashi ta zuba mishi. A saman lambar shi ya furta na gode amma. Wasu da Amadu ta furta shi ya sanadiyar mai da hankalinsu duka kanta har da shi saboda yadda ta furta da alamun wanda zafin wani abu ya ratsa. Kautar ta riƙe hannunta mai ciwo don yi mata magana ta zaro idanuwa kamar za ta yi kuka. Abura ta ce soriya da Amatu, inda Anti Sumai ta ji miki ciwo ne ke zafi ko? Kautar ta ce ya haƙuri da Amatu. Jabir ya ce Sumai ce ta ji miki ciwo dama baki faɗa ba? So take ta yi ƙarya sai dai idanun mutum guda sun mata kaifin da ba za ta iya ba. Amma ta ce iya kulje jiya da muka dawo daga Islamiyya ne ta ture ta har ta faɗa a hannun. Fararen manyan idanuwan ta ɗago sai cikin nashi harara ya watsa mata ta sauri ta mayar da kanta. Jabir aka yi daina cin abincin duk yadda amma ta kuwa babu wanda ya sake magana har suka gama. Miƙewa suka yi suna yi wa amma sallama. Miƙewa suka yi suna yi wa amma sallama har sun fara tafiya iya buɗe baki da ƙyar ce ke sai suka tsaya da kansu tare da jiwa ba tare da ya dago ba ya ce kar ki sake na sake maimaita miki maganar da na faɗa jiya. Dawowa ce da ba cikin sanyin muryar ta ce inda ku tafi ba zan samu zuwa yau ba. Amma ta so ta yi magana sai dai ba ta san manufar Abrar ɗin ba na hana ta zuwa makarantar yau. Gabi da diya wani iri ne ta mai da hankali kan shi. Ba ta ci abincin ba saboda irin ranakun nan na ƙarshen sati takan jira Abu su tare da taimakon Amatu suka tattare wurin saboda inda ta tafi Islamiyya da yaran. A falo suka samu mazan da a zauna a ƙasa ta zauna duk da yadda ta so amma ta zauna a sama sai dai ta ƙi. Jabir amma ta kalla wanda hankalin shi kwata-kwata ya yi wani wurin. Jabir a kare ta kalle ta ce a koda yaushe adda ita ce maganin damuwa. Me yasa za ka iya saka kanka cikin tunanin da damuwa baka san yanzu ciwo jiran dama suke ba? Sumaya da sai adda Allah ya shirya ta. Da amin suka amsa bayan haka babu wanda ya sake cewa komai saboda suna girmama iyalan juna. Ko yaya ne Jabir san Sumayya ya sa ya aure ta ba babu dacewa dan sun samu saɓani a ci zarafinta hakan yasa babu wanda ya tanka. Sai shine a kare ya ce amma ita kuma wannan baiwar Allah me tai mata haka? Rana tsaka za ta ɗora mata karan tsana. A bakina ta taɓa jin sanda na ce ina son Amatullahi fi sabilillahi ba za ta iya ji da nauyin da ke jikinta ba sai ta tada wata fitina. Amma ce ta ce an jima za a zauna insha Allah za a yi mata faɗa komai zai daidaita. Ku Ku faɗa mata ta kiyaye shiga gonar da ba ta ba, ta kiyaye ta ajiyar da ba ta ajiye ba. Ni na kawo Amatullah, idan Amatullah ta mata wani abu ba shine zai ba ta damar hukunta ta ba har ya kai ga illata ta, dan ba ta haife ta ba. Jabir. Yanda ya kira sunan nashi yasa ba Jabir kaɗai ba, dukkanin sai da suka zuba mishi idanuwa. Cike da tsoro da fargaba, sarai sun san halinsa. Shiru ya yi, sai kuma ya zuƙe iska tare da sanya leɓen shi na ƙasa baki yana tauna a hankali. Idanuwan shi sun ɗan kaɗa. Fasa maganar kawai saboda ƙarar ya nuna ran shi a matuƙar ɓata yake, miƙewa kawai ya ce, amma idan Abu ya gama cin abincin, please ki kira ni, ina son mu zauna. Da kallo suka bi share fice, duk ajiyar zuciya suka sauke. Khalid ya ce, Jabir, a gaskiya ka yi wa Sumayya faɗa, ka nuna mata girman yayan mu. Bai dace ba, kamar raini ne hakan ya kawo mutum mai mutunci da daraja. Bai dace a ce Sumayya tana niyyar illata ta ba, amma ka zuba ido. Abdulkadir ne ya ce, haka ka nuna mata girman darajar ɗan adam, sannan rigima da yayan ma ba shi da riba, tunda har ka ga ya tanka da gaskiyar ran shi ya ɓaci ne. Magana suka ci gaba tattauna suna ba shawara. Kiran Abu da ya shigo waya amma ne yasa ta miƙe ta tafi. Amatullah ma ɗaki ta shige tana mamakin shi kuma wannan wani irin mutum ne. Yanda ya zauna cike da izza yake watsa magana, zaka ɗauka yara ƙananu ne a gaban shi. Faɗuwa gabanta ne ya ninku. Yau za ta ba da labarin ta, a yau za ta fayyace masa ainihin wace ce ita. Yau za ta tono gyamban da ke zuciyarta. Tana dariya ne kawai a saman laɓa, amma ita kaɗai ta san yanayin da zuciyarta ke ciki. A cikin falon kusa duka manyan iyalan gidan ne a ciki, yara yaran amma ne kawai. In ka cire Sadiq da Mahir, Dad da iyalan shi, sai Abu da iyalan shi, Marak da iyalan shi, sai Hajiya babba hakimce. Da ƙyar ta iya ratsowa sanye da doguwar riga a tamfa, ta saka hijab da ya ɗan sako mata gefen kafa da ya sako mata gefen kafa, amma ta samu ta zauna kanta a ƙasa. Shiru falon ya ɗauka sai da Abu ya ce, Muhammad, kai ka tara mu a nan kuma ka zauna shiru, muna fa da abubuwan yi. Haushin shigowar Hajiya babba da Hajiya ne ya cika shi yasa ya kasa cewa komai. Dama tun safiyar ran shaɓace ke kamar kuwa jira take. Abu ya magana ta ce, iskanci wanda takiyanci irin nashi. Wa zai nuna a jin sarauta? To muna nan daram, in ma haushi kake ji na shigowa ta babu inda zani. Nan da na fika iko da gidan nan. Gidan ɗana ne, don haka gidana ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.